Ina nan lokacin waƙi'an 2015 ya faru, ina cikin wanda suka yi witnessing wasu abubuwa. So daga farko dai, ranar 1 ga Rabiul Awwal, muna Gyallesu, muna ta shirye-shirye akan za mu tafi Husainiya domin celebration na ɗaura tuta na first day of Rabiul Awwal. To kamun nan, kamun mu tafi wuraren azuwar haka, sai ga call daga Husainiya, sai aka ce ai gashi nan sojoji sun zo sun zagaye Husainiya, kamar suna so su kawo attack. So haka nan dai muna ta communicating da musamman 'yan Abul Fadl da suke wurin, su Zainal Abidin da Ma'azu. Muna nan, muna nan, har aka zo aka ce ma an fara harbi. Gashi lokacin Haidar yana wurin, Haidar yaron Malam Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky ne. So daga nan sai daga baya sai Ummata ma kira ni, sai ta ce wayannan mutanen ba Husainiya ne suke hari ba, target ɗinsu Gyallesu ne. So ita kuma yanzu ta gama Abba an faɗa mishi, amma Abba yana shirin zai je Darul Rahama ne, so za ta bi shi, mu shirya mu bi ta, ni da Suhaila. So daman saboda first day of Rabiul Awwal, Abba ya so ya tafi da tuta ɗin Darul Rahama, sai mu ta ce za ta bi shi, sai ta ce mu shirya mu bi ta. To da ni da Suhaila sai muka tafi. Kamun dai fa wuraren 3 haka sai muka tafi tare da Umma ɗin. Ko da muka je ma mun iske su Abba a wurin, sun riga da sun isa. So muna nan muka yi ziyara wurin su kabarin su ya Ahmad da Hamid da Mahmud. Muna nan ana ta samun report mara daɗi from Husainiya na cewar an fara harbin 'yan uwa, kuma in sun harbi 'yan uwa ma suna tafiya da gawan ne, ba suna bari a wurin ba, kuma da rana tsaka. So abin it was wani iri. To shikenan, daga nan Husaini, daga nan da Rahama, sai muka ƙara dawowa gida. Da muka dawo gida, to fitan da aka so a yi na Husainiya din bai yiwu ba, dan daga baya ma sai ya Muhammad yana buga min, sai yana tambaya ko menene ke faruwa a nan wuraren Gyallesu a gida. To lokacin dai ba su riga sun kawo attack ba. To muna nan dai, abu ya yi tsanani a Husainiya, ta tsananin ma ba ma zai yiwu a fita a je a yi taron da aka so a yi ba. So daga nan kuma sai harin Husainiyan da yana ta karuwa, har aka zo dare ya yi, muna nan Gyallesu dai, ba mu je ko ina ba. So can dare wuraren 10 kawai sai muka dinga jin kabbara. Muna nan a cikin gida, sai muna ta jin kabbara. Sai yaya Zainab ta ce an ce sojoji ne suka zo Gyallesu. Sai muka yi maza muka sa hijabi da riga da socks, muka dai shirin fita. To daga nan sai muka dan leƙa waje, sai brothers ɗin wurin har sai suna cewa mu tsaya dai, kar mu fita gaba ɗaya. Sai suna faɗa mana eh, da gaske sojoji ne suka kawo hari, amma su Malam Hamza Yawuri sun je su yi magana da su, su ga ko yaya ne me zai faru. So kamun a ce one hour ya yi, 2 hours, no, duk wanda ya je kawai harbi suke all the way from titin Banadin ɗin nan. Kawai suka fara harbi harbi, duk wanda ya zo kawai sai dai a zo a ce wane ya tafi bashi ya yi shahada, wane ya yi shahada. Abin kawai ya fara ɗaure ma mutane kai. So muna nan, muna nan dai, daren da ba a yi bacci ba kenan. Kawai harbi, suna ta ƙaro mutanen su kuma suna ta yowa gaba. Of course yan uwa ma ana ta ƙara yawa, kuma ana ƙoƙarin danna su su koma.